Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Salamu alaikum jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu, inda za ku ji tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum ya maka sojojin da suka yi masa juyin mulki a gaban kotun ƙungiyar ECOWAS. Inda hamɓararren shugaban Nijar ɗin wato Muhammadu Bazoum ya shigar da sojojin da suka yi juyin mulki ƙara a kotun ƙungiyar ECOWAS ɗin, sakamakon zargin tsare shi da iyalinsa da ba a kan ƙa'ida ba. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar da yadda kuka ji cewa hamɓararren shugaban Nijar wato Muhammadu Bazoum ya shigar da sojojin da suka yi masa juyin mulki ƙara a gaban kotun ƙungiyar ECOWAS sakamakon zargin tsare shi tare da iyalinsa ba kan ƙa'ida ba. Muhammadu Bazoum ya buƙaci kotun da ta ƙwato masa haƙƙinsa daga waɗanda suka toye masa 'yancinsa na yawatawa da dai sauran 'yanci masu nasaba da haƙƙoƙin bil'adama. Tun a ranar 26 ga watan Yuli ne sojojin fadar shugaban ƙasa suka tsare shugaba Muhammadu Bazoum da iyalinsa a fadar, kafin daga bisani su ba da sanarwar kifar da shi da karagar mulki, abin da ƙungiyar ECOWAS ta ce da sake. Ta hanyar lauyansa Maitre Mohamed Saidu Diagne mai ofishi a birnin Dakar na ƙasar Senegal ne shugaba Muhammadu Bazoum ya maka hukumomin Nijar a kotun ƙungiyar ECOWAS da yake zargi da tauye masa wasu jerin haƙƙoƙinsa. Wata majiya mai tushe ta tabbatar mana da sahihancin kwafin takardun wannan ƙara da suka karaɗe kafafen sada zumunta, inda hamɓararren shugaban ya buƙaci kotun ta ECOWAS da ta yi la'akari da yadda aka tauye musu 'yancinsu na kai da kawowa da shi da mai ɗakinsa Hadiza Muhammadu Bazoum da ɗansa Salim Bazoum. A ƙarƙashin waɗannan tuhume-tuhume, Muhammadu Bazoum ta hanyar lauyansa ya buƙaci kotun ta ba da umarnin gaggauta sakinsa daga inda ake tsare da su, sannan lauyan ya bayyana fatan ganin kotun ta fahimci yadda aka tauye wa mutanen da yake karewa 'yancin gudanar da harkokinsu na siyasa. To jama'a, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton namu daga bakin wakilinmu.
Ta hanyar lauyansa Maitre Mohamed Saidu Diagne mai ofishi a birnin Dakar na ƙasar Senegal ne shugaba Mohamed Bazoum ya maka hukumomin Nijar a kotun CEDEAO da yake zargi da toye masa wasu jerin haƙoƙinsa. Wata majiya mai tushe ta tabbatar mana da sahihancin kofin takardun wannan ƙara da suka karaɗe kafafen sada zumunta. Hambararren shugaban ya buƙaci kotun ta ECOWAS ta yi la'akari da yadda aka toye masu 'yancin kai da kawo da shi da mai ɗakin sa Hadiza Mabruk Bazoum da ɗansa Salem Bazoum, dalilin da ya buƙaci kotun ta ba da umarnin gaggauta sakin su. A ƙarƙashin waɗannan tuhume-tuhume, Mohamed Bazoum ta hanyar lauyansa ya buƙaci kotun ta ba da umarnin gaggauta sakin su daga inda ake tsare da su. Sannan lauyan ya bayyana fatan ganin kotun ta fahimci yadda ake toye mutumin da yake karewa 'yancin gudanar da harkokin siyasa. A bisa la'akari da dukkan waɗannan batutuwa, lauya Maitre Mohamed Saidu Diagne ya yi kiran kotun sai da yawo ta ɗauki matakin tilastawa mutumin da ya kira mai kiran kansa shugaban ƙasa ko gwamnatin Nijar su yi biyayya ga tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa ta hanyar mayar da Mohamed Bazoum kan kujerarsa har zuwa ƙarshen wa'adin mulkin da al'ummar Nijar ta bashi bayan gudanar da zaɓen demokuraɗiyya. Wani na hannun daman hamɓararren shugaban Dr. Abubakar Manzo ya yaba da wannan mataki da ya kira na halin dattako.
Kaga dai bai yi ba wani kira na a hutu don a yi sa'in sa da wa'innan soja. Yau kwana kusan 50 da wajen 7 zuwa 8 ya tsaya bisa kan bakansa yanda sojawa suka kama shugaban ƙasa, suka tsare shi, kuma suka sa ƙasanmu cikin wannan fitina, tunda mutum bai ma kan shari'a. To a bisa kan wannan ne.
Yanzu ya shigar da wannan takardar ƙara. Abu ne wanda yake mu muna goyon bayan shi 100% a yanda ya gwada cewa lalle jarumi ne, namijin duniya ne.
Kotun ta sai da yawo ta yi na'am da wannan kara, ko da yake bata tsayar da ranar sauraron ɓangarorin ba, amma kuma ta aike wa hukumar shari'ar Nijar wato AGA takarda don sanar da ita karar da ke gabanta. To kome 'yan rajin kare hakkin ɗan adam ke cewa akan wannan sabuwar dambarwa? Abdu Alhaji Idi na daga cikin shugabannin haɗakar ƙungiyoyin kare hakkin jama'a ta FSAN.
Yana da incin ya kai ƙara shi ma, tunda shi ya yi ƙara, na ga takardun ma. To yanzu sai ta yi bincike ta gani, tunda ta aiko ma ƙasar Nijar ta ce to gashi abin da aka yi, mun ba ku lokaci ku kawo kuma memoire ɗinku en défense, yadda ake cewa a turanci. Kenan yanzu zance dai ya koma wajen kotun sai da yawo, sai mai jira mu gani abin da zai wakana.
Kawo yanzu majalisar CNSP da gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar ba su bayyana matsayinsu ba akan wannan lamari.
Jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga bakin wakilinmu.